أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana yammacin yau a cikin lafiya da kwanciyar hankali. A yau muna yammaci na 24 cikin watan Ramadan, shekara 1445 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A ci gaba da darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, muna cikin suratul Ma'ida. A jiya mun kwana akan aya ta 26 a cikin wannan surar. A yau insha Allah za mu tashi akan aya ta 27 daidai. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora da muwafaqa wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani mai girma, kamar yadda muke fatan Allah maɗaukakin sarki ya amfana mu da abin da muke karantawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Allah maɗaukakin sarki ce watlu alaihim, ka karanta musu na ba a labarin ibnai ya'ya guda biyu Adama na annabi Adam alaihi salam. Ka karanta musu labarin ya'ya guda biyu na annabi Adam bil haqqi da gaskiya. Iz a yayin da ƙarraba su ɗin guda biyu ɗin suka kusantar da ƙurbanan wani abun kusanta zuwa ga Allah maɗaukakin sarki bi, fatuqbila sai aka karɓan wa min ahadihima daga ɗayansu, walam yutaqabbal ba a karɓi sadakan ɗayan nasu ba, min al-akhar na daga ɗayan ɓangare ba. Qala, wannan da ba a karɓan masa sadakarsa ba sai yace la aqtulannaka, ya gaya wa ɗayan nasa yake lalle ko zan kashe ka. Qala, sai wannan da aka masa barazanan kisa sai yace innama abun sani dai kawai Allahu Allah ya taqabbalu yakan karɓi sadaka ne minal muttaqin wanda ta zo daga bayin Allah waɗanda suke masu tsoron Allah. A nan Allah maɗaukakin sarki ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam watlu alaihim, ka karanta musu su waɗanne ne, wato su Yahudawa. Labarin istar wato ƴaƴan Annabi Adam, Ƙabila da Habila, ta yi kama da labarin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fama da waɗannan Yahudawa. Don haka hasadan da Yahudawa suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ƙiyayya da gabar da suke nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kama da hasarar da Ƙabila ya ma ɗan uwansa Habila a zamanin Annabi Adam alaihi salam, da kuma yadda ya yi ta'addanci akan ran Habila a wannan lokacin. Da haka kenan su waɗannan Yahudawa abin da suke aikatawa yayi kama da abin da Ƙabila ya aikata a da. Kenan aiki na sharri da fasadi da ɓarna ya samo asali tun zamanin Annabi Adam. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce masa kayi haƙuri bisa ga abin da kake gani na ta'addanci na waɗannan Yahudawa da kuma ɓarnan da suke yi, rashin bin da'a ga Allah maɗaukakin sarki da rashin karɓan dokokin Allah da shari'ar Allah ya samo asali tun kan ɗan Annabi Adam Ƙabila. Don haka ka karanta musu ji wannan labari yadda makomar Ƙabila wanda suke koyi da shi ya kasance, kai kuma Ka ji labarin yadda Habila wanda aka masa zalunci, yadda makomansa ya kasance. Daga nan kowane ɓangare sun san abin da suke tafiya a kai. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce watlu alaihim, ka karanta musu naba abnai Adama bil haqq, labari wanda yake na gaskiya, babu ƙari a cikin wannan labarin, kamar yadda babu ragi, sa'an nan kuwa babu ƙage a cikin wannan labari. Duk wani labarin da Allah Maɗaukakin sarki yake badawa, to wannan shine labarin na gaskiya. Amma duk wani wanda zai ba da labari wanda ba Allah Maɗaukakin sarki ba, ta iya yiwuwa a samu ragi ko kuma ƙari. Menene ya faru? Allah ce iz qarraba qurban, sun kusantar da wani abun neman yarda a wani Allah. Alqurban shine sadaka. To a zamanin da, kama daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa su bani Isra'ila, idan mutum ya gabatar da sadaka, to zai ɗauko wannan sadakar ya je ya ajiye ta a saman wani dutse. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi wannan sadakar, sai ya aiko da wuta daga sama ta zo ta ƙona wannan sadakar, ko kuma a ɗauke wannan sadakar a tafi da ita sama. Idan ko Allah Maɗaukakin sarki bai karɓi wannan sadakar ba, zai nuna musu ƙarara cewa bai karɓi wannan sadakar ba, sai a ƙyale wannan sadakar a nan. Idan abin shi ne, idan abun sha ne, idan tufafi ne, kowane iri, sai dai ya lalace a wannan gurin, ko kuma dabbobi su zo su lalata shi. To shikenan, wannan Allah ya bayyana musu bai karɓi wannan sadakar ba. To shikenan, Kabila da Habila abin da ya faru har suka gabatar da wannan sadakar, malaman tafsiri suka ce Allah Maɗaukakin sarki da ya sauko da Annabi Adam da Nana Hawwa'u zuwa duniya, a wannan lokacin babu waɗansu mutane in ban da su, daga su sai ‘ya'yansu. Ita Nana Hawwa'u a duk lokacin da ta zo haihuwa takan haifi tagwaye, namiji da na mace. To sai Allah subhanahu wata'ala ya umarci Annabi Adam alayhi salam, a yayin da suka girma suka kai shekarun aure, sai a ɗau na mace wanda aka haife da namiji a wannan cikin, sai a haɗa ta da namiji wanda aka haife shi a wani cikin daban. Don haka waɗanda aka haife su tagwaye su biyu, Allah ya haramta musu aure a tsakankanin su. Amma Allah ya haramta aure a tsakanin ƴan uwa, amma waɗanda ba ciki ɗaya ba. An gane ko? To sai Allah Maɗaukakin sarki ya jarabci Kabila da Habila ta yadda wanda aka haifa tare da Ƙabila, ita Allah subhanahu wata'ala ya ba ta kyawu sosai sama da sauran. To sai Allah subhanahu wata'ala ya ma Annabi Adam wahayi ya aurar da ita zuwa ga ita wanda aka haifa tare da Ƙabila, ya aurar da ita zuwa ga wanda wato Habila. To shikenan, shi kuma Ƙabila sai hasara ta kama shi. Sai ya ce a'a, shi dai zai auri wannan wanda aka haife su ciki ɗaya. Annabi Adam ya ce Allah Maɗaukakin sarki bai yi umarni haka ba, sa'annan kuma Allah ya haramta waɗanda aka haife su ciki ɗaya su yi aure. Shi kuma Ƙabila bai yadda ba, bai sadu da ba, bai karɓi wato hukuncin Allah Maɗaukakin sarki ba. Sai ya fusata. To shine Annabi Adam alayhi salam ya ce musu to su gabatar da abin sadaka zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi abin sadakarsa, shi zai auri wannan wanda take Allah Maɗaukakin sarki ya ba ta kyawu. To, Habila ya kasance sana'arsa kiwo, sai ya zaɓo daga cikin dabbobinsa rago wanda yake shine mafi kyawu, mafi girma daga cikin dabbobinsa, sai ya gabatar ya ba Allah Maɗaukakin sarki sadaka. Shi kuma Ƙabila manomi ne, da shike abun nasa bai da kyakkyawar niyya, sai ya ɗauko daga cikin abincin da ya noma, ya zaɓo wanda yake mara kyawu, wanda yake ruɓaɓɓe a ciki da makamantansu, shine ya tattaro ya kawo. A yayin da ya gama, akwai wata masara wanda take da manya-manyan ƙwayoyi, sai ya ɗauko wannan masarar ya ɓamɓare, don bai so ya ba da sadakan abin da yake mai kyau. Suka je suka aje. Allah Maɗaukakin sarki ya sa aka ɗaura abun da Habila ya gabatar na sadaka, aka tafi da shi sama. Shine aka je aka aje ana kiwatarsa har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo zamanin Annabi Ibrahim alayhi salam, da ya masa wahayi cewa ya je ya yanka ɗansa. Yadda tarihin ya kasance, har da ya zo zai yanka ɗan, sai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko masa rago daga sama a madadin wannan ɗan, sai ya yanka wannan rago. To shine ragon da Habila ya gabatar tun zamanin Annabi Adam.
Shi kuma Ƙabila aka bar abin sadakarsa nan ya ruɓe ya lalace, Allah maɗaukakin sarki bai karɓa ba. To shine hasada ta sake kama shi, ce to yanzu za ka rinƙa min alfahari a cikin duniya, kai an karɓi sadakarka ba a karɓi sadaka na ba. Don haka sai ce la aqtulannak, lalle ko wallahi sai na kashe ka. Kala, sai Habila ya ce masa, ai menene laifi na a ciki tunda an karɓi sadaka na ba a karɓi sadakar ka ba? Ba ni nace a karɓi sadaka na a ƙyale taka ba. Abin da ke faruwa shine laifi daga wurinka shi yasa ba a karɓi sadakan ka ba. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, sanadai kawai Allah Maɗaukakin sarki yakan karɓi sadaka ne daga waɗanda bayin Allah waɗanda suke masu tsoron Allah. Da haka baka yi ikhlasi ba, baka tsarkaka zuciyarka a yayin da ka ba da wannan sadakar ba, sa'annan kuma baka ba da abin da ya cancanta ka ba da wannan sadakar ba, kama Allah Maɗaukakin sarki rowa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ciyar daga abin da yake mafi kyawu na abin da kuka samu daga cikin kayan sana'ar. Wala tatayammamul khabitha minhu, kada ku nufashi abin da yake al-khabith, wanda yake mummuna mara kyawu. Tunfiquna minhu wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fi. Wanda kuma idan aka ba ku iri wannan din ba za ku iya karɓa ba saboda abun bai da kyawu, har sai dai in dai kun ji kunya wanda ya ba ku kada ku ya zamana wato kun wulaƙanta shi sai ku karɓa min babin wato jin kunya, amma ba wai don kana son wannan abun ba, sai dai ce to bari da karɓa dai ko da kyauta ni ma na je na ba da. To Allah ya ce ba iri wannan yake so ka bashi ba, ka ba da iri abin da kai din ma kake buƙatar idan aka baka za ka yi farin ciki, sa'annan kai ma idan ka samu za ka yi amfani da shi, ka ba Allah subhanahu wata'ala iri wannan, kada ka ba Allah rowa cikin abin da Allah madaukakin sarki ya arzuta ka. To shine Allah madaukakin sarki shi inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, bayin Allah masu tsoron Allah waɗanda suke samo abin da za su ba da ta hanya mai tsarki, sa'annan kuma su ba da da ikhlasi, su ne kaɗai Allah Maɗaukakin sarki yakan karɓar sadakokinsu. Shi yasa wato Abu Darda yake cewa ni inda a ce zan iya sanin Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi sallata guda ɗaya, to da hankali na ya kwanta. Saboda me? Allah Maɗaukakin sarki ce bai karɓan aiki sai daga bayinsa waɗanda suke masu tsoron Allah. To kenan ya tabbatar inda zai samu cewa Allah ya karɓi sallarsa guda ɗaya, ya san yana cikin bayin Allah masu tsoron Allah. Da haka duk abin da za ka yi ba lallai ba ne Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ibadarka. Sallolin nan da muke yi, azumin da muke yi, aikin hajji da sauransu gaba ɗaya ba lallai ba ne Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa. Don haka shi yasa akwai buƙatar a kowane lokaci kafin ka gabatar da aiki na ibada ka zauna ka natsu, ka tsarkaka zuciyarka, sa'an nan ko ka bi dokoki da ƙa'idoji da sharuɗa na wannan aiki na ibada, sa'an nan bayan ka gabatar da wannan aikin ka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya amsa maka wannan ibadar. To idan ka yi abin da za ka iya, shikenan sai ka bar wa Allah Maɗaukakin sarki iko. Insha Allah Allah Maɗaukakin sarki shi kuma idan ka yi bisa ga ƙa'ida yadda ya tsara, to Allah Maɗaukakin sarki zai karɓi wannan aiki. Allah ya karɓi mana ayyukanmu na ibada. Na'am.
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, sai wato Habila ya gaya wa ɗan uwansa Habila, ya ce masa la in basatta, idan har ka shimfiɗa ya daka hannunka ilayya zuwa gare ni, litaqtulani, don ka kashe ni, ma ana bi ba su yadiya, ni ban kasance mai shimfiɗa hannuna ilaika zuwa gare ka li aqtulaka don na kashe ka ba. Me yasa? Inni akhafu Allah, ni ina jin tsoron Allah rabbal alamin, ubangijin halittu. Shi Habila bisa ga halitta ya fi Ƙabila ƙarfi da kuma girman jiki, amma duk da haka saboda kyawawan halaye da ɗabi'u Da tarbiyya ta addinin musulunci, sai ya gaya wa ɗan uwansa Ƙabila da cewa ni idan har kace dole sai ka kashe ni, to ni ba zan ce zan kashe ka ba, sai dai na ƙyale ka ka zo ka kashe ni, saboda me? Ni ina tsoron Allah kada na tsaya a gaban Allah ranar tashar kiyama ina ɗauke da laifin kisan kai. Wato Allah subhanahu wataala tun a zamanin su ya bayyana musu hatsarin kisan kai da kuma girman zunubin wanda ya kashe rai. Da haka da ciki yana da tarbiyya ta musulunci, ya ce shi yana jin tsoron Allah a madadin ya tsaya a gaban Allah ranar tashar kiyama yana ɗauke da wannan laifin, ya bar masa shi ɗan uwan ya ɗau wannan laifin ya tsaya a gaban Allah da irin wannan zunubi. Yace inni lallai ni uridu ina son abin da yasa ba zan aikata haka ba, ina nufin idan dole za a yi kisa an tabu a kai kai kisa, saboda ka zo bi ismi ran tashar kiyama ka tsaya a gaban Allah da zunubi na ka kashe ni, sa'an nan kuma da sauran laifukan da na aikata, wa ismika da zunubinka na yin kisa da sauran ma zunuban da ka aikata a rayuwanka, fatakuna daga nan kuma sai ka kasance min ashabin nar, kana daga cikin waɗanda suke ma'abota wutan jahannama. Wa zalika wannan din jaza'u zalimin shine sakamako na waɗanda suke azzalumai. Wannan duk mene nau'uka ne na wa'azi da faɗakarwa da tunatarwa. Shi yasa idan ka ga mutum zai aikata barna, ka masa nasiha, ka masa gargaɗi, duk abin da za ka iya yi don ka hana shi wannan aikata wannan aikin, ka yi iya ƙoƙarin ka aikata. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu iman. To yaga shi Habila ya ga ba abin da zai iya, dole ne ya tsaya akan nasiha, faɗakarwa. Don haka ya masa nasiha, ya tunatar da shi game da abin da zai koma da shi a gaban Allah ranar tashar kiyama na zunubi, cewa inni uridu an tabu bi ismi wa ismika. Wato duk wanda ya kashe wani da gangan ba tare da wannan mutum ya aikata abin da ya cancanta a kashe shi ba, to wanda ya yi wannan kisan a ranar tashar kiyama zai ɗauke wannan bawan Allah zunubansa da ya aikata gaba ɗaya. Shi yasa kisan kai yana da hatsari, yana da muni. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa mumini musulmi yana da ƙofar samun rahamar Allah, yana da dama ta samun rahamar Allah, amma matuƙar bai zubar da jini wanda yake barrantace ba, bai zubar da jini wanda yake mara laifin komai ba. Amma da zarar mutum ya aikata irin wannan, ya zubar da jinin bawan Allah mumini wanda bai aikata laifin komai ba, to wannan mutumin samun rahamarsa a wurin Allah Maɗaukakin sarki yana da wahalar gaske. An gane ko? To don haka wanda ya kashe wani zai zo a gaban Allah, wannan mutumin da aka kashe bai da laifin komai, duk laifukan da ya aikata wannan da ya kisan ya ɗauke wa'annan zunuban gaba ɗaya. An gane ko? To sa'an nan kuma wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi Ƙabila da ya fara kisan kai a duniya, kafin shi ba a taɓa samun kisan kai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya kisan kai daga zamanin Annabi Adam bayan Ƙabila har zuwa tashar kiyama, sai an rubuta wa shi Ƙabila wani kaso na zunubin kisan kan. Saboda me? Shi ne ya sunnanta wannan, shi ya fara nuna wa mutane cewa ana aikata irin wannan laifi na kisan kai. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a wani hadisi, man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah, wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Duk wanda ya faro wata sunna, wani aiki kenan, idan aiki ne mai kyawu ka faro mutane suka yi koyi da kai, to kana da ladan wannan aikin da ladan duk wanda ya aikata irin wannan aikin har ranar tashar kiyama. In dai dalilin ka ne ake da kai ake koyi akan wannan aiki. To idan ko mummunan aiki ka fara aikatawa kamar yadda Ƙabila shi ya fara kisan kai a ban ƙasa, to yana da zunubin duk wani wanda ya sake aikata wannan laifin yayi koyi da shi har tashar kiyama. Duk wanda kisan kai da ake yi yau har zuwa nan gaba, sai an ɗebo wani kaso na zunubin an ce an kai wa shi Ƙabila. Ta ina kuma zai samu rahaman Allah? Kun ga yana da wahala. An gane ko? To shi yasa yake inni uridu an tabu ab ismi wa ismika.
Ina so ka zo ka dawo a gaban Allah ran tashi alƙiyama kana ɗauke da dukkan zunubaina, wa ismika, da kuma zunubinka kai, fatakuna min ashabin nar, daga nan sai ka zamanto daga cikin waɗanda suke ma'abuta wuta. Wannan kuma irin wannan sakayyan shine wa zalika jaza'u zalimin, dukkan waɗanda suke azzalumai makoman su wutan jahannama. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Na'am.
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
To duk da cewa shi Habila ya fi shi ƙarfi, amma sai ya miƙa wuya, ya ƙyale shi. To shi Ƙabila an rawaito cewa a wannan lokacin ba a taɓa kisan kai ba, bai san yadda za a iya kashe wannan ɗan uwan nasa ba. Wa ya nuna masa yadda zai yi kisa? Shaiɗan shine ya ɗauko wani tsuntsu ya kawo, sai ya ajiye wannan tsuntsu akan dutse, sai ya ɗauko wani dutse yana buga kan wannan tsuntsun har tsuntsun ya mutu, don ya nuna wa shi Ƙabila yadda zai yi wannan ta'addanci. Don kun san ayyukan saɓo da yawa idan ka gansu yadda ake aikata su a yau sai ka rasa waiwa ya koya musu yadda ake wannan aikin saɓo. To shaiɗan yana da gudunmawa mai ƙarfi wanda yake badawa ga waɗanda suke wa aikata ayyuka na saɓon Allah da fasadi a ban ƙasa. Yanzu alal misali ka ɗauko abubuwa kiɗe-kiɗe na raye-rayen nan, yadda suka tsara su, wa ya koya musu yadda ake wannan abu, ya aka yi suka iya, ba za ka taɓa sanin wane ne ya koya musu ba. To da yawa shaiɗan ne yake koya mutane. Duk wani aiki na ɓarna in ma baka iya yadda za ka aikata shi ba, shaiɗan ya zo ya raya maka ta hanyar tunani, ta hanyar gwadawa, ta hanyar jarabawa, da ya ƙarshe har a wayi gari ka zo ka ƙware akan wannan aiki na fasadi na sabon Allah. Allah ya tsare mu. Dama shaiɗan shi ya zama ya riga da ya zaɓi makomar wutan jahannama. Sa'annan kuma ya rantse sai ya halakar da wato kaso mai girma a cikin zuriyar Annabi Adam alaihi salam. To fa tawwa'at lahu nafsuhu, shi Ƙabila kenan, sai ransa ta yaddan masa, ta ba shi haɗin kai, shine ta tsawwa'ata, sai ta masa da'a, zuciyarsa ta yaddan masa. Don kun ga ayyuka ire-iren waɗannan so da yawa idan ka zo za ka aikata, za ka fi zuciyarka na bugawa. Da ƙarshe ma idan Allah Maɗaukakin sarki ya maka sa'a, sai nafsul lawwama ya rinjayi wannan wato nafsun ammaratun bisu. Kun san kowanne ɗan adam yana da, akwai nafsul ammaratun bisu, akwai nafsul lawwama, akwai nafsul mutma'inna. To ita mutma'inna ita tana tsakanin lawwama da ammaratun bisu'i. Akwai ran da yake rayawa mutum kullum shi ya aikata aikin sabon Allah. To idan wannan ran shi ya rinjaye ɗan adam, zaka ga yana aikata ayyuka na sabon Allah ba kunya, ba tsoron Allah, ba tunanin komai, bai tunanin abin da zai biyo bayan wannan aiki. To shi irin wannan ran sai ya rinjaye shi, shi Ƙabila, fa qatala akhihi, sai ya kashe ɗan uwansa. Fa asbaha min al-khasirin, sai ya waye gari yana cikin waɗanda suka taɓe, suka yi asarar duniyarsu, suka yi asarar lahirarsu. Allah ya tsare mu. To kenan kun ga ai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fito daga kabilar Larabawa. Su kuma wa'annan Bani Isra'ila, su kuma Bani Isra'ila jikokin Annabi Yaqub da ƴaƴansa gaba ɗayansu wato ‘ya'ya ne na Annabi Yaqub. Annabi Yaqub kuwa ɗa ne ga Annabi Ishaq. Annabi Ishaq shine baban Bani Isra'ila, kakansu kenan. Shi kuma Annabi Ismail shine kakan Larabawa. Kun ga wato dukkan sun fito daga dangin Annabi Ibrahim ne. Da haka kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam da su wa'annan ƴan uwan juna ne. Yanzu kamar yadda Ƙabila ya kashe Habila ɗan uwansa, haka nan su ma suke ƙoƙarin su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, alhalin ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan uwansu ne. Duk sun fito daga zuriyar Annabi Ibrahim ne. To shi yasa Allah madaukakin sarki yayi kamanceceniya istar wannan Ƙabila da Habila da kuma istar yadda su wa'annan Yahudawa suke faɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yadda suke kyamatar gaskiya. Shi Ƙabila a nan, Annabi Adam alaihi salam ya gaya masa Allah ne ya ba da umarni. Allah ne yake ai haka, ya ce ba zai yadda da wato umarnin Allah ba, bai yadda da dokar Allah ba, sai yayi abin da ransa ke so. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya zo ya gaya wa Yahudawa cewa Allah ne ya aiko shi, Allah ya ba da umarni a yi kaza da kaza da kaza, su yi imani da shi, su yadda da abin da ya zo da shi. Suka ce ba sa so, sai dai abin da ransu ke so za su aikata. To kun ga abubuwan sun yi kamanni da juna. To shi yasa Allah madaukakin sarki ce shi Qabila fa tawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi fa qatalahu fa asbaha min al-khasirin, yayi asarar rayuwarsa ta duniya da ta lahira. Wannan kuma shine sakamakon duk mutumin da yake biye wa son zuciyarsa. In dai kace zaka biye wa son ranka, son zuciyarka, da ƙarshe duniyar zaka rasa ta. Haka nan lahiran ma aje kuma ka rasa ita lahirar. Wannan ita ce ƙa'ida ta biye wa son zuciya. Don haka kenan dole ne ƴan uwa mu rinƙa koɓan zukatanmu, son rayukanmu, mu rinƙa tokaransu, mu hana su aikata abin da suke so. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko. Na'am.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
Bayan ya kashe wato Ƙabila ya kashe Habila, a wannan lokacin tunda shine farkon ɗan adam inda ya fara mutuwa a ban ƙasa, sai ya rasa yadda zai yi da shi. Amma kafin ya kashe shi a wannan lokacin, bai iya kashe shi a gaban Annabi Adam ba. Allah Maɗaukakin sarki da ya ƙaddara abun zai faru, sai ya ma Annabi Adam wahayi ya kai ziyara zuwa ga ɗakin Ka'aba. Annabi Adam alayhi salam ya tafi ya kai ziyara zuwa ga ɗakin Ka'aba, a bayansa ne wannan al'amarin ya faru. To shi Ƙabila sai ya rinƙa yawo da gawan Habila, ya rasa yadda zai yi da wannan gawar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa ba'atha Allahu ghuraban, sai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko guraban, wato hankaka, ya bahasu fil ardi, ta zo ita wannan hankakar tana tonon ƙasa, liyuriyahu, don ita wannan hankaka ta nuna wa shi Ƙabila, ko kuma don Allah Maɗaukakin sarki ya nuna wa Ƙabila kaifa yuwari, ta yadda zai rufe sau'ata akhi, wato gawar ɗan uwansa. Kala sai ya ce ya wailata, kai tona, a ajastu, yanzu na kasa an akuna na kasance misla hadal ghurabi, kusan kafin wannan hankaka. Yanzu hankaka ma ta fi ni hankali, ta fi ni wayo, ta fi ni dabara. Hankaka, Allah ya aiko hankaku guda biyu suka zo duniya, mala'iku a siffar hankaku. Wa'annan hankakun suka rinka faɗa tsakaninsu, ya tsaya yana kallo, suna faɗa suna faɗa har guda ta kashe guda. To bayan guda ta kashe guda, sai ya ga wanda ta yi kisan kan ta ɗauko da bakinta tana tonon ƙasa, tana tonon ƙasa, tana tonon ƙasa, har wannan ƙasar ramin ya kai minzilin da za ta iya sanya ɗayan hankakar a ciki, sai ta sanya. Sa'an nan kuma ta rinka tura wannan ƙasan kuma tana maidawa akan wannan ramin har ta rufe wannan hankakar gaba ɗaya. To shikenan sai ya ce a'a, ga hankaka ma ta yi aiki na hankali, aiki na hangen nesa, amma ni na kasa, kai tona wani iri abu ne haka. Wato wannan ke nuna mana cewa idan mutum yana sabon Allah, Allah subhanahu wata'ala yakan toshe masa basira. Abin da ya kamata ya a cikin sauƙi ba zai iya yin sa ba sai ya wahala. To wannan ƙa'ida ce ta sabon Allah. Amma idan kana bin da'ar Allah, duk wani abu mai wahala sai Allah subhanahu wata'ala ya sauƙaƙa maka. Qala ya wailata a'jastu, yanzu na kasa an akuna mithla hadha al-ghurabi, da na kasance kamar hankaka. Fa uwariya sau'ata akhi, na tona ƙasa sai na binne wato gawar ɗan uwana. Fa asba, sai ya wayi gari minan nadimi, yana cikin masu nadama da iri wato wautar tasa. To shi yasa a nan a cikin wannan kissar Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana mutane biyu, ɗaya kafuri ɗaya kuma mumini. Wannan muminin yadda ya kasance yana bin dokokin Allah, daga cikin bin dokokin Allah ya gwammace ya ba da kansa a kashe. Kenan ya halatta addinin musulunci idan mutum ya tinkare ka ya ce zai kashe ka, a madadin ka yi faɗa da shi ka kare kanka, sai ka ce yanzu ka yadda yanzu ya kashe ka. Kai a madadin ka yi faɗa da shi wataƙila ka kashe shi, ko dalilin wannan faɗan ya jawo kashe rayuka da yawa, dalilin ka ka yadda a kashe ka. Wannan ya halatta. Ina fata an gane.
Duk da cewa an halatta maka ka yi amfani da abin da za ka iya wurin kare kanka, ko da hakan ya jawo za ka iya kashe wannan mutumin ma ya halatta. Amma inda za ka ba da ranka don neman yardan Allah, ba ka son ka jawo tashi hankali da fitina a kashe ka, wannan shi ya fi lada. Haka nan sai na Usman radiyallahu anhu, lokacin da aka zo za a masa ta'addanci, ‘yan tawaye suka zo suka mamaye gidansa. Sahabbai da yawa sun nemi Sayyidina Usman ya ba su dama su yi faɗa da waɗannan mutane, wanda za a kashe a kashe, wanda zai mutu ya mutu, amma su kuɓutar da Sayyidina Usman. Sayyidina Usman ya ce a'a. Abu Huraira yana daga cikin waɗanda suka je suka shiga cikin wannan gidan. Ya ce masa, ya Sayyidina Usman, ka ba mu dama mu kashe waɗannan ‘yan tawaye, wannan rigimar ta ƙare. Sayyidina Usman ya ce masa, kai kana buƙatar ka dawo ka zo ranar tashin kiyama kana ɗauke da zunubi wanda ya kashe mutanen duniya gaba ɗaya, daga cikin su har ni. Za ka zo a gaban Allah kana ɗauke da zunubi ka kashe mutanen duniya gaba ɗaya, har da ni. Ka yadda haka? Ya ce a'a, bai yadda ba. Ce to ka je, ni na amince maka, na baka uzuri, baka da laifin komai a cikin wannan matsala, ko ba ka ƙyale da su, idan suka ga za su kashe ni shikenan su kashe ni. Haka nan ko ya koma, duk wani sahabi da ya zo ya nemi wannan abin da yake gaya masa, sahabbai gaba ɗaya kowa ya haƙura, tun da shugaba ya ƙi ya ba da umarni. Ka'ida ta musulunci kuma ba za ku yi gaban kanku alhalin kuna da shugaba. To haka nan waɗannan ƴan tawayen suka zo suka tsallaka suka shiga cikin gidansa, yana karatun Alƙur'ani haka nan, ko Alƙur'anin bai ajiye ba, suka zo suka kama shi suka yanka shi, jini ya zubo akan wannan Alƙur'ani. To shi yasa shi Sayyidina Usman wato yana daga cikin waɗanda suka ba da sadakar ransu sabida a guji zubar da jini. A wannan lokacin da ya ce a yi faɗa da waɗannan ƴan tawayen, Allah kaɗai ya san adadin rayukan da za a kashe a wannan lamarin. Amma da yadda ya ba da ransa, shi kaɗai aka kashe. Shi kaɗai aka kashe. Daga nan kuma duk da cewa sun zo sun ci gaba da ɓarna, dalilin sun zama ƴan ta'adda. To shi yasa ƙa'ida ta musulunci ya kamata ka yi haka, ka ba da ranka. Amma dole za ka yi la'akari da al'amura kamar haka. Abu na farko, wannan da ya zo yana neman ranka, shin idan ya kashe ka daga nan buƙatarsa ta biya ko zai ƙara gaba? Idan ka fahimci cewa wannan mutumin zai ƙara gaba, to ba daidai ba ne ka ƙyale shi ya rinƙa kashe mutane ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. A'a, gara ka kare kanka, idan ma ya kama za ka iya kashe shi, kashe shi saboda ka taƙaita wannan ɓarna. Ina fata an gane, ka taƙaita wannan ɓarnan. Wannan addinin musulunci ya baka irin wannan damar. Haka nan kuma a'a, kai ma baka so a kashe ka, don haka ka yi fafutuka na kare kanka ka kashe wannan mutumin, to shi kenan shi yake da zunubi. Shi yasa wani sahabi da ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, menene matsayin ɓarawon da ya zo a gidana zai yi sata? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, kada ka ba shi dukiyarka, ka hana shi dukiyarka. Ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to idan ya ce zai yi faɗa da ni ya ƙwace wannan dukiyar? Annabi ce, kai ma namiji, shi ma namiji, ku yi faɗa mana. Ya ce to idan na kashe shi fa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, idan ka kashe shi yana cikin wuta, idan shi ya kashe ka kai kana cikin aljanna. Da haka wannan idan mutum ya zo zai yi ta'addanci akan dukiyarka ko mutuncinka ko iyalinka ko addininka, ya halatta ka yi faɗa da shi. Wannan bai daga cikin babin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idza iltaqa al-muslimani bisayfihima fal qatil wal maqtul fi an-nar. Kusa akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan musulmai biyu suka haɗu suna faɗa, kowa ya zare takobi, wanda ya kisan kai da wanda aka kashe gaba ɗaya makoman wutan jahannama. Sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, wanda ya kisan kai mun san laifi ne ya yi kisan kai, fa wa balul maqtul, to shi wanda fa ya kashe fa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kana harisan ala qatl sahibi, shi ma dama yana niyyar kashe ɗan uwansa. A ina ne kenan wannan matsalar take? A yayin da mutane suke faɗa akan al'amari na duniya, suna faɗa akan abu wanda bai shafi addinin musulunci ba. Musulmi da musulmi ana faɗa akan shugabanci. Dole ne sai ka yi shugabanci? Ko dole ne sai na yi shugabanci?
Me yasa sai na ɗauko makami ka ɗauko makami? Ka sauko ka bar wannan kujerar mana. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irin wannan musulmai guda biyu dukkan su, da wanda ya kisan kai da wanda aka kashe, gaba ɗaya makoman su wutan jahannama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wani zamani zai zo za a riƙa rigingimu a tsakanin musulmi da musulmi. Kowa yana ikirarin kuma yana kan addinin musulunci shi yake da gaskiya. Amma ba yadda za a yi kana da gaskiya addinin musulunci ya baka daman ka kashe mutumin da yake faɗin la ilaha illallah. Wannan ya nuna cewa akwai rashin gaskiya a tare da kai. Annabi shi to idan irin wannan zamani ya zo, wanda yake tsaye ya fi wanda yake tafiya. Annabi ce idan ana nan ana rububi ana tafiya, kai ka tsaya. Idan gaba ɗaya ana tsaye, kai ka zauna. Idan gaba ɗaya ana zaune, kai ka kwanta. Kada a same ka a cikin rububi na musulmai da musulmai suna yaƙi da junansu, sa'an nan a tarar da kai, kai ma ka je ka ba da gudunmawa. Idan ka kashe, ka kashe musulmi. Idan an kashe ka, musulmi ya kashe ka. To me ya fi maka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka kasance kaman mafi, wato kaman ɗan Annabi Adam wanda yake mafi alkhairi, wato Habila kenan. Ka kasance kaman Habila a wannan lokacin. In ya zama na dole ɗayan ku zai kashe ɗayan kuma dukkan ku musulmai ne, to kai ka ba da dama a kashe ka. Wannan kun ga sai dai idan ka kasance kai in mai ƙarfin imani. Amma a yadda muke a yanzu muna ganin rayukanmu, wato mutum ya gwammace ya kashe mutanen ƙasa gaba ɗaya ko mutane dubbai, shi kaɗai ya rayu. Shi kaɗai ya rayu, ya kashe mutane dubbai, ya yarda da wannan. Idan aka zo aka taɓa ransa, shi yana ganin ransa ita ta kai mizani na rayukan mutanen duniya gaba ɗaya. To dole ne ƴan uwa, idan kai kana a matsayinka na musulmi mumini, ka cire tsoron mutuwa a cikin ranka a kullum. Ba a so ka rinƙa raya wa ranka cewa wai mutuwa abun tsoro ne, wanda ya kai za ka iya kashe mutane gaba ɗaya don kai ka rayu. A'a, kada ka nuna wa ranka haka. Kullum ka rinƙa fifita rayukan mutane akan ranka, ba wai don tsoro ba, ba wai ka zama rago ba, a'a, tsoro ne amma tsoron Allah, tsoron azabar Allah, tsoron abin da zai biyo bayan mutuwa. Ka ƙyale waɗanda suke ƴan kwaɗayin duniya, ƴan ribibi a duniya, karnukan duniya su faɗa akan duniya, kai ka zaɓi lahira. Allah subhanahu wata'ala ya dakatar da mu. Don haka wannan iskar ta karantar da mu abubuwa da yawa, yadda barna tun a da akwai barna tun zamanin Annabi Adam, akwai waɗanda suke wa ɓarna, suna nan suna wanzuwa akan wannan ɓarna. Kamar yadda tun a da akwai mutanen kirki bayin Allah masu tsoron Allah, suna nan suna tafiya akan wannan tsari. Da haka a yau duk waɗanda suke mutanen kirki, waɗanda suke ba da rayukansu saboda ci gaban addinin musulunci, zaman lafiya tsakanin al'ummar musulmai, samun haɗin kai, sun yi kama da Habila. Waɗanda ko suke su ‘yan ta'adda maɓarnata, to kuma siffofinsu sun ɗau ɓangaren Ƙabila. Don haka Ƙabila shi makomansa wutan jahannama, zalika jaza'u zalim, shi kuma Habila makomansa aljanna. Sai kai musulmi a matsayinka na mai karatun Alƙur'ani ko mai sauraron Alƙur'ani, ka sai ka san wace hanya ya kamata ka zaɓa. Allah maɗaukakin sarki ya samu cika da imani. Na'am.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
Allah ya ce min ajli zalika, wato daga dalilin haka kashe Ƙabila da kashe Habila da Ƙabila yayi, dalilin irin wannan shi yasa katabna ala bani Isra'ila, muka rubuta muka wajabta akan bani Isra'ila, muka kafa musu doka cewa annahu lalle yadda al'amari yake, man qatala nafsan, duk wanda ya kashe wani rai, bi ghairi nafsin, ba tare da wannan ran da ya kashe ran ya kashe wani ba, ba wai ramuwa aka yi ba, an gane ko, aw fasadin fil ardi, ko kuma ba tare da wannan ran da aka kashe ya aikata barna a ban ƙasa wanda ya cancanta a kashe shi ba. Akwai waɗansu laifuka yanzu idan mutum ya kashe wani da gangan, hukuncinsa kisa, ko ba haka ba? To wanda alƙalin da ya zartar da hukunci amin da ya bai iya kashe rai guda ɗaya ba, zai kashe rayukan duniya gaba ɗaya? Ba zai yiwu ba. To da haka wato wannan mutumin da kaga yana da imani, yana da tauhidi, yana da bin dokokin Allah da manzon Allah, bai iya kashe rai guda ɗaya ba, to wannan abokin zama ne. Wannan shine mutumin kirki. To wannan Allah madaukakin sarki yana gaya mana katabna ala bani Isra'ila, akan bani Isra'ila aka rubuta musu wannan rubutacce ne a cikin littattafansu cewa annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala nas jami'a. Ina suka samo kuma suna ta'addanci akan al'umman duniya, suna kashe rayuka, daga ciki sun kashe annabawan Allah, sun kashe manya-manyan malamai. Daga cikin waɗanda suka yi ƙoƙarin su kashe akwai Annabi Isa alayhi salam. Daga cikin waɗanda suka yi ƙoƙarin su kashe su akwai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sa'annan kuma har yanzu suna nan suna igirarin cewa su ne ƴaƴan Allah, masoyan Allah, su aljanna tasu ce. Ina suka samu wannan? Ba su da dalili. Kenan Allah subhanahu wataala yana nuna mana cewa su in maƙaryata ne, suna ƙago ƙarya su danganta zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Amma abinda Allah ya gaya musu cewa haramun ne a yi kisan kai. Duk wanda ya kashe rai guda ɗaya yana nan a matsayin Allah wanda zai iya kashe mutanen duniya gaba ɗaya. Wanda ya ba rai guda ɗaya kariya, shi kuma yana nan a matsayin wanda ya ba rayukan mutanen duniya gaba ɗaya kariya. Shine annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama ahya an-nas jami'a. Wa man fa ka'annama qatala an-nas jami'a wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nas jami'a. Sai Allah ya ce wa laqad ja'atkum rusuluna. Lalle haƙiƙa manzanninmu sun zo musu, suwa bani Isra'ila kenan ko? Manzanninmu sun zo musu bil bayyinati, da hujjoji da dalilai waɗanda suke bayyanannu, waɗanda ke nuna musu cewa waɗannan ɗin manzanni ne daga Allah Maɗaukakin sarki. Amma hakan bai hana su kashe waɗannan manzannin ba, bai hana su ƙaryata waɗannan manzannin ba, bai hana su saɓa waɗannan manzannin ba. Sabida me? Sun siffantu da siffa ta ƙabila, sun ɗau ɗabi'a ta ƙabila, suna tafiya suna koyi da rayuwar ƙabila. Allah ya tsare mu. Thumma sa'annan inna lalle kathiran minhum, da yawa daga cikin su, kathiran minhum, da yawa daga cikin su, ba'da zalika, bayan an bayyana musu hakan a cikin littattafan nasu, suka kasance la musrifuna, wa'anda suke maɓarnata fil ardi, a cikin ƙasa. Allah subhanahu wataala ya faɗi gaskiya. Bani Isra'ila bayan Allah Maɗaukakin sarki ya aiko musu da manzanni, ya saukar musu da littattafai, an karanta musu sun tabbatar, amma sai suka butulce wa Allah Maɗaukakin sarki, suka saba wa Allah Maɗaukakin sarki, aka wayi gari ba abin da suka sa a gaba in ba ta'addanci da ɓarna ba. Wannan duk Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana mana wa'annan abokan zaman namu, matsayinsu da iri ɗabi'unsu da halayensu, dai ya zamana mun san waɗanda muke zama da su. An gane ko? Don duk wanda ya maka gargaɗi to ya fita haƙƙinka. Allah subhanahu wata'ala ya mana gargaɗi, ya fita haƙƙin. Wannan ya rage yanzu idan kai ka ɗauko maciji ka zo ka ajiye a gidanka, idan ya cije ka ai kaga ba za ka zargi kowa ba ko? Haka nan idan ka ɗauko zaki ka zo ka ajiye a gidanka, ya kashe ka, ai ba za ka zargi kowa ba. To haka nan al'amarin yake. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gani. Na'am.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم.
To sai Allah maɗaukakin sarki ya kawo hukuncin al-muharaba. Al-muharaba shine waɗanda suke su musulmai ne, amma kuma suna ta'addanci, kaman fashi da makami, garkuwa da mutane, sata, tara tetura da makamantansu. To Allah subhanahu wata'ala ya kawo hukunce-hukuncensu. Amma dalilin saukar da wannan aya, wa'yansu mushrikai ne suka zo suka musulunta a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina. Bayan sun musulunta sai suka kamu da rashin lafiya saboda rashin sabawan jikinsu da yanayin Madina. Akwai tsananin sanyi da makamantansu, sai suka kamu da cututtuka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su tafi ƙauye, su je aka haɗa su da wani makiyayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da raƙuma, ya ce su je su rinƙa shan wato madaran wa'annan raƙuman da fitsarinsu, suna wanka da fitsarin wa'annan raƙuman, za su warke daga wa'annan cututtukan da ke damunsu. To shikenan suka je suka zauna a wannan ƙauyen tare da wannan makiyayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake kiwatar dabbobi na Baitul Mal. Bayan sun zauna lokaci mai tsawo sun yi amfani da wannan madaran da fitsarin wa'annan raƙuman sun samu waraka, rana tsaka sai suka yi ridda. Da suka yi ridda suka duba suka ga shi wannan makiyayin shi kaɗai yake tare da wa'annan dabbobin, sai suka kashe shi. Kafin ma su kashe shi, sanda suka wato ɗauko ƙaya suka tsoka idanunsa da makamantansa, suka yi masa ta'addanci dai, suka wulaƙanta shi, sa'annan suka kashe, sa'annan suka kama hanya suka tafi da wa'annan dabbobi. Labari ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sassafe iri abinda wa'annan ɗin suka aikata. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya aika zaratan mayaƙansa, sojojinsa, ya ce maza maza a je a nemo su duk inda suka shiga a taho da su. To shikenan sahabbai suka yi ta maza. Kafin a ce azahar sun je sun kamo wa'annan mutanen sun dawo da su da wa'annan dabbobi gaba ɗaya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kamo wa'annan mutane, ya sa aka nemo ƙarafuna, wato ƙusoci aka sa a wuta sanda suka yi jajawur, aka zo ana musu tozali da wa'annan ƙarafuna don irin abin da suka aikata. Sa'an nan bayan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ciccire idanu, sa'an nan kuma aka wulaƙanta su, aka jefar da su a tsakar rana. Haka nan suka mutu suna neman abinci da abin sha. Annabi sallallahu alaihi wasallam a duk lokacin da suka ce a taimaka musu da ruwa, Annabi ce sai dai ku sha wutar jahannam. An gane ko? Saboda me? Gashi abu na farko dai sun yi ridda. Dama ka'ida mutum idan ya shiga musulunci yayi ridda, hukuncinsa kisa. Abu na biyu sun yi kisan kai, wannan makiyayin sun kashe shi. Abu na uku sun yi sata. To shi yasa Allah ce inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu. Inna ma sanade kawai jaza'u sakamako na alladina wa'annan yuharibuna Allah wa'anda suke yaƙan Allah wa rasulahu da manzonsa. Duk wanda zai tsaya a gaban hukuncin Allah ya ce zai faɗa, ba za a zartar da hukuncin Allah ba, yana faɗa da Allah. An gane ko? Ashe ba za a yi sata ba su tsaya su sai an yi satan nan. Don haka su kafa ƙungiyoyinsu, su samo makamai, su tsaya duk wanda yake ba za su yi sata ba za su kashe shi, za su yi ta'addanci akan wa'annan mutane. To wa'annan su ne al-muharibun, suna faɗa da Allah, suna faɗa da manzon Allah. Duk wa'annan dokokin ai ba mutane suka tsara su ba, Allah shi ya tsara cewa ba a hana sata, a hana shaye-shaye, a hana dukkan wata ɓarna a ban ƙasa, ko ba haka ba?
To kuna a matsayinku na musulmai, kuna zaune a ƙasar musulunci, sa'an nan ku fito kuna faɗa da dokokin musulunci, kun zamanto masu faɗa da Allah da manzon Allah. To shi yasa Allah ya tanada musu hukunci, yake duk wanda ya kasance wannan ita ce ɗabi'arsa da sana'arsa, zai yaɗa ɓarna, sa'an nan kuma zai kare wannan ɓarnan da ƙarfinsa da makami, yana faɗa da waɗanda suke hana wannan ɓarna, to yana faɗa da Allah da manzon Allah. Innama jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada, wa yas'auna suna yaɗa fasadan ɓarna fil ardi a cikin ƙasa, suna aikata ɓarna a cikin ƙasa. Sakamakon su ay yuqtalu, a karkashe su, inji Allah madaukakin sarki. Aw yusallabu, ko kuma a tsire su, aw tuqatta aydihim, ko kuma a yayyanka hannayensu, wa arjuluhum, da kafafunsu, min khilafin, a saɓe da juna, aw yunfaw, ko ma a kore su, min al-ardi, da ƙasa. Abubuwa guda nawa? Ga yuqattalu, a kashe su, ko yusallabu, a tsire su, bi a gicciye su, a musu yadda yin kamar yadda ake nuna wai amma Annabi Isa irin wannan yanayin, a rataye su a saman iske da makamantansu, wannan shine as-sulbu. Aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko kuma a yayyanke hannayensu da kafafunsu a saɓe da juna, a yanke hannun dama da kafar hagu. Aw Yunfa min al-ardi, ko kuma a kore su daga ƙasa. Wa'annan wato hukunce-hukunce guda huɗu. To wai cin za a ma mutum irin waɗannan abubuwan gaba ɗaya ne? Waɗansu malamai suka ce shi shugaba amirul mu'minin, amirul mu'minin, an gane ko, shugaban musulmai wanda yake hukunci da hukuncin Allah, shi aka ba shi damar ya duba girman laifin kowane mutum. Idan aka kawo mutum aka kawo shi, zai duba girman laifinsa, ko shi ko wakilinsa. Wane ne wakilinsa? Duk sauran alƙalan nan wakilai ne ai na shugaban ƙasa, ko ba haka ba? Saboda shi ne asalin, shi ne alƙali, shi ne limami, shi ne duk yake zartar da abu, amma ayyuka sun masa yawa, don haka sai ya wakilta ɓangaren kotuna ya naɗa waɗansu alƙalai, ɓangaren masallatai ya naɗa limamai da makamantansu. To amma idan aka wayi gari yau ga ƙa'ida, idan amirul muminin ana tafiya akan tsarin musulunci, duk inda ya tarar da kansa ya a masallaci yanzu lokacin sallah ya shine liman, shi zai ja sallah. Idan ko ya zo ya halarci majalisi ana hukunci, shi zai yanke wannan hukuncin. Amma kafin ana buƙatar a karanto masa laifukan, a zo da shaidu, sa'an nan sai ya duba ya ga me ya kamata a ma shi wannan mutumin. To shi yasa suka ce sai ya duba ya ga idan mutum ne wanda cancansa a kashe shi, sai a kashe. Idan wanda ya cancanta sa'an nan a tsire, sai a tsire. Wanda ko ya cancanta a yanke masa hannu, a yanke. Wanda ko ya cancanta a kore shi, sai a kore shi. Wa'yansu malamai suka ce idan za ka yi hukuncin, idan kai ne alƙali, idan aka kawo mutum aka kawo, idan ya yi kisan kai kawai, to wannan mutumin za a kashe shi. An gane ko? Idan ko ya yi kisan kai sa'an nan kuma ya sata, to wannan hukuncinsa a kashe shi, sa'an nan kuma a tsere shi. Ya yi laifuka biyu, za a masa sakamako guda biyu, hukunci biyu. Idan ko sata kaɗai ya yi, bai yi kisan kai ba, to wannan kuma sai a yanke masa wato hannu. Idan ko ya tsoratar da mutane, ya musu barazana kawai, amma bai yi sata ba, bai yi kisan kai ba, to wannan mutumin shi kuma a kore shi daga, bai kamata ya zauna a cikin wannan ƙasar ba, wannan ɗan ta'adda ne. Ina wata an gane. To shi yasa wato ya za a kore shi? Yanzu idan aka tattaro ɗan ta'addan nan ƙasa aka kore su suka shiga Nijar misali, za su je can ma su addame su da ɓarna. Su ma ƴan Nijar suka tattara suka kore su suka tafi Chad, can ma za su je su addabe su da ɓarna. Ya za a kore shi? Koren shi ne a kama shi a jarƙama shi a cikin gidan yari, shikenan. Ba an kame ɓarnarsa ba har sai ran da ya tuba. Idan ya tuba aka ga ya kyautata, halayensa sun yi kyawu, shi yasa hatta cikin gidajen yari ana kai masu musu wa'azi, masu musu nasiha, a koya musu ayyuka na ibada, ko ba haka ba? Saboda ana ƙoƙarin su dawo su zama mutanen kirki. To shi yasa Allah ya ce wannan shine hukuncin da aka yanke wa ire-iren waɗannan maɓarnata. Zalika Wannan ɗin lahum khizyun ya zame musu wato ƙasƙanci da wulaƙanci da abun kunya fi duniya, a nan duniya. Walahum, sa'annan kuma suna da azabun, wata iri azaba, azimun, mai girman gaske, fil akhirati, a ranar tashin kiyama. Wannan hukuncin da aka musu a nan duniya wato hukunci ne na wulaƙanci da ƙasƙantarwa. Amma ga ƙa'ida ta musulunci, duk mutumin da ya aikata ɓarna, addinin musulunci aka masa hukunci, to wannan ɓarnan ita kam Allah Maɗaukakin sarki ya yafe masa. To wanda ya aikata irin wannan ɓarnan sa'an nan ya gudu ko ya ɓuya ko makaci haka, ba a masa hukunci ba fa, Allah Maɗaukakin sarki ce walahum fil akhirati azabun azim, azaba mai girma tana jiran su a gaban Allah ranar tashar kiyama. Haka nan ma mutumin da ya barna aka kama shi aka zartar masa da hukunci, amma shi a ransa har yau har gobe inda za a ƙyale shi zai koma shi gaba da wannan barna. Bai yi nadama ba, bai tuba ba, bai da niyyar ya daina, to wannan mutumin yana nan tare da laifinsa, ko da an zartar masa da hukunci an kashe shi, yana nan tare da laifinsa. Saboda amma inda ya yi nadama, ya nuna wato damuwarsa, ya gane kuskurensa, ya tuba, to wannan za a masa hukunci saboda ya yi ta'addanci akan rayukan mutane da dukiyoyinsu da zaman lafiyarsu. Wannan daga nan kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ce wannan hukunci ya zame masa, ya an yafe masa. Abin nan da ya aikata shi kan an yafe masa, an masa hukunci tun a nan duniya, idan ya je lahira ba sai an masa hukunci ba. Amma a yayin da bai tuba ba, to ya jira hukumar Allah Maɗaukakin sarki tana jiransa bayan kunyata shi da aka yi a nan duniya. Allah subhanahu wataala ya samu gani. Yasa Allah ce zalika lahum khizyun fid dunya. Wannan ya zame musu kaskanci a nan duniya, wa lahum fil akhirati azabun azim, sa'annan kuma a lahira suna da azaba mai girman gaske. Illal ladina tabu, in banda waɗanda suka tuba. In banda waɗanda suka tuba, wato idan mutum ya aikata ire-iren waɗannan ayyukan sai ya tuba, to Allah Maɗaukakin sarki ke banda shi. Min qabli an taqdiru alaihim, kafin ku samu iko a kansu. Mutum ne ya yi ta'addanci, wataƙila ya kashe rayuka da makamantansu, sai ya zo gaban al'umma ko kuma gaban alƙali ko gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya manzon Allah, ni na aikata abu kaza da kaza da kaza, na tuba, ka roƙa min Allah subhanahu wata'ala ya gafarta ni. Tun ba a kama shi ba, ba kuma ya fuskanci cewa za a kama shi duk inda shi ba, a'a kawai shi yayi nadama ya tuba, Allah madaukakin sarki shi banda wannan. Illa iyaka abinda za a neme shi haƙoƙi na mutane, haƙoƙi na mutane da ya ƙwace musu dukiyoyinsu da makamantansu, ɓarnan da ya musu, ya biya wannan. An gane ko? Shi yasa ma idan mutum ya aikata irin wannan alhalin ko yana nan a matsayinsa na kafiri, to duk ran da ya shiga musulunci Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa. Saboda shigansa musulunci ke nuna cewa ya yi nadama akan abin da ya aikata, yanzu ya shiga musulunci da zimmar zai rungumi dokoki na musulunci. Daga cikin dokokin musulunci da ya sani ya karɓi musulunci kuma ba zai aikata ire-iren waɗannan laifuka. Don haka wannan nadama ce, tuba ce. Da haka kafiri duk abin da ya aikata idan ya zo ya musulunta, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa. Kisan kai ne, sata ne da makamantansu, Allah subhanahu wata'ala ya yafe. Saboda shi kafircin yana gaba da dukkan wata barna. To idan Allah ya yafe kafirci, to duk sauran barna kuma amin babi aula Allah subhanahu wata'ala ya yafe. Ina mata gane. To shi yasa Allah ce illal ladina tabu, in banda waɗanda suka tuba min qabli an taqdiru alaihim, bayan kafin ku samu iko akan. Saboda idan ka riga da ka kama ɓarawo yanzu yake ya tuba, ya za a yi kasancewa tubansa na gaske ne ko kuma na ƙarya ne? To shi yasa da zarar an kama ɓarawo ko wanda ya aikata laifi aka kawo shi gaban alƙali, idan ya tuba da gaske tuban ta amfane shi a lahira. Amma ba za a ce ya tuba don haka an ƙyale shi ba, a'a, sai an yanke masa hannun nan. Idan ya yi kisan kai sai an kashe shi. Idan da gaskiya tuba tsakaninsa da Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya fi kowa sani. Idan ya je lahira sai Allah ya ce shikenan, an maka hukuncin laifinka a nan duniya, tunda ka yi nadama ka yi tuba, ka tuba dama, na gafarta maka, je ka aljanna. Amma a nan duniya kan ya zama na tubarka qabla an yuqdara alayk, kafin a samu a kamo ka. Amma wannan lokacin Allah ya gafarta maka, ya umarci kuma sauran muminai ma, su musulmai su ma su maka ahuwa, su maka rangwame, wanda ka masa ta'addanci akan dukiya ya maka ahuwa, tunda dai ka tuba yanzu ka zama mutumin kirki. Don haka Allah subhanahu wataala yana son masu ahuwa, masu rangwame, ko ba haka ba? Yawwa, Allah madaukakin sarki zai baka lada ninkin ba ninkin sama da abinda da baka yafe ba za a iya biyan ka. Fa'lamu, Allah ce to kusan cewa anna Allah lallai Allah madaukakin sarki gafurun mai gafara ne, rahimun sa'annan ko mai jin kai. Da haka ya umurta ku kuma ku zamanto masu ahuwa, masu yafiya, kamar yadda Allah subhanahu wataala idan mutum ya tuba Allah yakan yafe masa, to haka nan idan mutum yayi nadama ya maka laifi ya tuba, ka yafe masa. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana gaba ɗaya. Ina gani abin da muka faɗa dai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Za mu tsaya a nan. Akwai mai tambaya? Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yanzu shi wannan da yake kafiri ne ya aikata ayyuka, sannan kuma in ya tuba misali.
Eh.
Allah subhanahu wa ta'ala zai yafe har da wasu waɗanda ya yi su da ɗan uwansu mutane da suka yi na
Ban gane tambayar sosai ba.
Kafiri ne musulmi.
Eh.
A cikin da ya yi da zalunta mutane da yi duka gaba da Allah zai yaye musu.
Allah ya yafe masa. Allah ya yafe masa. Ya aikata wa'annan abubuwan lokacin da yake bai shiga musulunci ba. Yanzu ya zo ya shiga musulunci, Allah subhanahu wataala ya yafe masa. Illa iyaka ƙa'ida ga Allah maɗaukakin sarki, idan ya yafe wa mutum haka, akwai haƙƙinka a tare da wannan mutum. Allah maɗaukakin sarki yakan baka dama ranar tashi kiyama. Shi ya ɗau nauyin zai biya ka duk abin da yake haƙoƙinka in baka yafe ba. Yanzu idan aka ce mutum ya sace maka ₦1,000, idan aka je lahira in baka yafe ba, dole za a biya ka mizani na wannan 1,000. An gane ko? A ce wannan 1,000 za a baka abin da ya kai wannan ɗakin a cikin aljanna. To inda ka yafe tun a nan duniyan, sai Allah ya baka kamar ɗakunan nan 5 ko 10 a lahira. Dalilin ka yafe a nan duniya tun lokacin baka ga sakamakon ba, imaninka da sakamako, Allah ya ce wanda ya yafiya za a ba shi lada mai ɗimbi yawa, sai ya sa Allah ya ninninka maka wannan ladar. Amma idan ka ce ba za ka yafe ba, haƙƙinka ne, Allah ba zai ce me yasa baka yafe ba. Sai dai idan ka je lahira Allah ya ce to haƙƙinka dama na 10,000 nan da wani ya sace maka za a baka kamar ɗakin nan a cikin aljanna. Ka yadda? Ina fata an gane. Yawwa, to sai a biya ka, wannan za a biya ka. Allah ya riga da ya yafe masa, zai biya masa duk abin da yake nauyi a kansa. Ina fata an gane.
Yan Boko Haram
Na'am.
wanda muke ta'addi suka kashe mutane, suka zo suka ce sun tuba.
Na'am. Na'am.
To yaya abin nan, ya matsayin su yake? Suke sun tuba, sun fito daga daji, sun dawo cikin daji, daga kuma sun ce sun tuba daga ta'addanci sun Boko Haram.
Hmm.
Ya
To ai su ne aka ce illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alayhim. Banda waɗanda suka tuba kafin ku iya kamo su, su da kansu suka zo suka ce sun tuba, aikin da suka aikata sun yi nadama. Wa'annan ba za a musu wannan hukuncin a ce za a yanke musu hannaye ko za a kashe su ko makamanci haka ba. A'a, Allah bai yarda da wannan ba. In dai haka ne, ai mutane da yawa ba za su tuba ba kenan. To dole ne a yafe musu, sa'annan kuma a faɗakar da su, a ajiye su, a musu nasiha ta yadda ba za su koma cikin wannan aiki ba. Wannan ita ce ka'ida. Tun da dai sun tuban, to a karɓa. Amma banda waɗanda aka je aka kama su hannu da hannu sa'annan suka ce sun tuba, banda su. Ina fata an gane. Yawwa, da haka abin da suka aikata na ta'addanci da barna da makamantansu wani abu ne wanda yake daban. Allah maɗaukakin sarki zai yi hukunce-hukunce a ire-iren waɗannan abubuwa a lokuta da yawa. Kamar yadda na gaya muku, yanzu idan mutum ya yi kisan kai a matsayinsa na musulmi, sa'an nan ya zo ya tuba, da wahala Allah maɗaukakin sarki ya ba mutumin da yake kisan kai daman tuba. Amma idan har Allah ya masa gaban kare ya tuba, to Allah subhanahu wataala ya gafarta masa. Ba mun karanta tarihi, annabi ya ba mu labarin wani a cikin bani Isra'ila ya kashe mutane 100. Ya kashe mutane 100. Amma da ya je ya tuba, ya nemi hanyar tuba, Allah maɗaukakin sarki ya haɗa shi da wani malami ya ce masa to ya bar wannan gari ya tafi wata ƙasa can ya je. To yana kan wannan hanyar sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Mala'ikun wuta da mala'ikun aljanna suka zo. Mala'ikun wuta suka ce wannan mutum bai taɓa aikata alkhairi a rayuwarsa ba, wannan dan mu ne, a ba mu ci mu tafi da shi wuta. Mala'ikun rahama suka ce a'a, ai ya tuba, ya tuba, don haka Wanda ya tuba kuma at-ta'ibu kamar la zamba lahu. Yana ma hanyar dalilin tubansa ma ya bar garinsa, yanzu ya tafi wata ƙasa zai je ya fara ibada. Ai da haka Allah ya gafarta masa. Allah ya aiko mala'ika a siffar ɗan adam ya zo ya hukunta musu. A auna daga inda ya fito da inda za shi, ina ya fi kusa da duk inda ya fi kusa da wannan garin to ya kasance cikin wannan ɓangaren. Aka auna aka tarar ya fi kusa da inda za shi da taɗa guda. Taɗa ɗaya kawai. Mala'ikun rahama suka ɗauke shi suka tafi da shi a aljanna. Da haka ƙa'ida ita ce idan mutum ya tuba daga laifi ya yi nadama to a karɓi wannan tubar tasa kai tsaye. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. To Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana aiko mana ibada, abin da ya fi ƙarfin mu Allah subhanahu wataala ya magance mana. Yan uwanmu da suke fama da matsaloli a ƙasar Falastinu, Allah Maɗaukakin sarki ya kawo musu ɗauki. Allah ya Allah ka kai musu ɗauki. Allah ka agaza musu. Allah ka ba su nasara akan maƙiyansu. Allah subhanahu wataala ka kaskantar da kafirci da kafirai ya rabbal alamin. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.